Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa yadda ka ɗaga darajar wannan cibiya mai albarka ta Alhikima, ta shahara a faɗin duniya a ɓangaren ba da magani na gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki, muna ƙara godiya a gare ka. Ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar Alhikima, ina sanar da ku al'ummar birnin Maiduguri, ni da kaina zan kawo ziyara ta ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima a ranar 1 ga watan 2 na shekara ta 2024, na zan yi tsawon kwana 10 cif-cif a garin Maiduguri, inda zan kai har ranar 10 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki da izinin Allah. Ina ƙara miƙa godiya ga mai martaba Shehun Borno, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Kaduna, idan na baro Maiduguri zan zo Kaduna a ranar 15 ga watan 2 na shekara ta 2024, inda zan yi kwana 7 har zuwa ranar 22 ga watan 2. A Kaduna za a same mu a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Ni Abdullahi Alhikima daga garin Kaduna zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan zo nan Jambutu Bypass kusa da Enduram, ofis ɗin cibiyar Alhikima. Zan zo Adamawa ranar 25 ga watan 2, inda zan yi aiki na kwana 5 har zuwa ranar 29 ga watan 2. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da ku wannan cibiya mai albarka tana murna da kuma biki na cikar ta shekara 10 cif-cif da kafuwa. Muna ƙara godiya a gare ku, muna ƙara yabo da jinjina ga shugaba jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tashe mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su
Luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, patchwork lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka: Number 21 Rijiyar Zaki, Ado Bayero Street.
Muna muku ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu buƙata. Ga mai buƙatar siya ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakinmu za su iya isowa gare ka a duk inda kake. Ko kuma ga nambar WhatsApp ɗinmu ga mai buƙatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @FaridaUFabrics&MoreLimited. Mace sai da kwalliya, daidai da zamani.
Barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatima Hussein, wato Maryam a cikin shirin Labarina. Ina gabatar muku da turaren Labarina tare da hodarsa.
Ƙamshi duniya ne, ƙamshi daraja ne, ƙamshi sunna ne.
Nakan fesa turaren Labarina a yayin da zan fita ko kuma zaman gida. Haka zalika nakan shafa fodar Labarina kamar yadda ku gani a yanzu, ko ma ku shafa.
Da wannan muke gabatar muku da sabon turarenmu mai sunan turaren Labarina da kuma hodar Labarina. Ku dai kawai kai tsaye ku tuntuɓi Abdulmalik akan wannan lambobin waya kamar haka.
Ko kuma kai tsaye ku garzaya gundilolinmu da ke kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Ubaidu da Ƙayyawa, rumfa mai lamba L46, ko kuma Alhaji Iliya Ɗan Amar, rumfa mai lamba L64. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma sai a nemi Alhassan Abdullahi, layin Suleiman Babba. Sabon turaren Labari Na da hodar Labari Na domin ku kwastomominmu.
Labarina.
Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Let me see her, please. Ku bar ni in ganta, please. I want to see my only sister.
Sorry, ki haƙuri, ba zai yiwu ba. Ba zai ki ganta ba yanzu, sai dai ki bari in kin zo asibiti. Ku zo mu je.
Me ya kashe Charity? Me ne ya kashe ta? Just explain. Tell me what's going on. Oh no. Charity. Charity. Oh no, Charity, no. No, somebody should explain. Somebody should explain. Somebody should explain my sister. Charity.
Iko sai Allah. Charity ta mutu. Gaskiya dole MD ya kaɗe idan ya samu wannan labarin.
Allah, wannan nawa kuma? Ai dole zai samu labari. Dole za a samu wani zai kira shi ya gaya masa, in ma ba a kira shi ba, ko a social media zai gani. Kai. Anya Lawan ba mu kusa mutuwa ba kuwa?
To, ni ma dai abin da yake bani mamaki kenan. Saboda duk wani na kusa da MD tafiya yake ɗaya bayan ɗaya.
Ai abin da ya tayar min da hankali kenan, Lawan.
Haba Faruk. Kada tauhidin ka ya samu rauni mana. Ka sani cewa babu wanda zai mutu har sai lokacinsa ya yi.
Haka ne.
Sannunku.
Wanda zuwa hajiya.
Sannan Hajiya.
Yana ciki?
Hala baki samu labarin abin da ke faruwa ba ne?
Eh, na hau Facebook na ga ana ta posting ta mutu. Sai na ce wannan ba sakatariyar yallaɓai bace ba?
Wallahi ita ce, Charity rai ya halinsa.
Ina cikin jimamin ma ya kira ni ya ce min yana son gani na yanzu yanzu.
Ai yana ciki, sai ki je ki same sa.
To.
Allah sarki amaryar MD.
Faruk.
Lawan.
Me yake nufi?
Ba komai.
Na yi mamaki da na ga ka kira ni ka ce kana son mu haɗu. Amma sai na ji kaman ba muryarka ba.
Maganar aurenmu ki manta da shi.
Iye?
Na nufin ni ba zan aure ki ba.
Me na yi? Me ya faru?
Babu abin da kika yi. Kawai dai na lura ne duk mutumin da ya raɓe ni to mutuwa yake yi. Zuri'ata kaf sun mutu lokaci guda. Charity ce kaɗai ta rage wacce take taimaka min a cikin al'amurana. To ita ma ta mutu. To ke ma ina mai tabbatar miki idan muka yi aure mutuwa zaki.
Lallai na ga labarin mutuwarta a Facebook, mutane suna ta jajintawa. Ba zan taɓa mantawa da lokacin da na fara zuwa gurin nan ganin ka ba. Charity mutuniyar kirki ce. Babban burina shine in ga ka dawo daidai a sanadina. Ta kuma Charity da ta gano ƙudurin da na zo da shi, ta kawo ni saboda in cika wannan burin nawa. Ni kuma bani da wani burin da ya wuce sanadiyata in ga na dawo maka da farin cikinka.
Charity mutumiyar kirki ta kuma mutu ita kaɗai a cikin gidanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An san me ya kashe ta?
To shine dai police ke ta kan bincike. Ah, Nadia.
Na'am.
Ki samu miji ki aurenki. Aurena da ke ba zai zama alkhairi ba.
Na riga na samu miji mai nasara. Kuma babu abin da zai fasa aure na ni da kai. Auren mu fa saura kwana 6.
Ke ma so kike ki mutu kenan?
Kowa zai mutu, ko yana so ko baya so. Ni yanzu na ƙara jin ina son auren kama. Ba ni da wani buri da ya wuce in fitar da kai cikin halin da kake ciki saboda na ga tashin hankalinka ya ƙaru.
Nadia.
Na'am.
Maganar aure na da kina gaya miki ki bar shi. Ni ina jin daɗin rayuwata a yanzu inda nake. Ba na so in sake shiga wani tashin hankalin irin wanda na shiga a baya.
Insha Allahu ma ba zai faru ba.
Ke! Na ce miki wannan maganar auren mu bar shi. Charity ta mutu. Tana iya yiwa ke ma sai kin haifi 'ya'yan ki zo ki mutu.
Zan tafi in barka. Zan dawo idan ka dawo hayyacinka.
Ko da kin dawo ba zan saurare ki ba. Na gaya miki ki je ki nemi miji ki auren ki.
Zana baki labarina, labarina.
A Nadia, kada ki samu damuwa. Insha Allah za a yi wannan auren. Babu abin da zai hana.
Wallahi ba don kaina nake son auren nan ba kamar yadda ka faɗa. Jihadi nake so in yi. Na tabbata duk wanda ya taimaka ya tsamo mai nasara cikin wannan mugun halin da yake ciki, ko a lahira nauyin sikelinsa zai nauyaya.
Wannan haƙon yarinya.
Ni mamakin da nake yi malam, don wata ta mutu sai ya ce ba zai ƙara aure ba? Ai ba zai yi ba, dole ya yi aure don ya raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai aure sunna ce.
Gaskiya ne. Kin san yana juyayin Mutuwar zuri'ar shi gaba ɗaya.
Haka ne.
Kuma aikin san har yanzu yana cikin damuwa da ruɗu.
To ai ya kamata ya cire ya haƙuri haka nan.
Ki je ki ci gaba da shirye-shirye. Insha Allah zai neme ki da izinin Allah.
Na gode sosai malam.
Madalla.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna.
Amin baiwa Allah.
Da ma iyalinka gabaki ɗaya.
Amin amin, Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya nuna mana. Allah ya sa a yi da muwa.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi?
Assalamu alaikum. Muna lafiya. Lafiya.
Wala.
Ah, mai nasara.
Ina wuni?
Muna lafiya?
Lafiya.
Lafiya lau?
Lafiya lau.
Lafiya lau madalla.
Ah, sannan.
Yawwa. Yawwa.
Ah, muna so ne za mu je gurin gaisuwar mutuwan Charity.
To, ya yi kyau.
Eh.
Ya yi kyau. Amma ina son ganin ka. Za mu yi magana ya kaɗan.
To, gashi kuma mun riga mun fito. To amma, to ko za ka shiga mota mu tafi mu je gurin gaisuwar mutuwan tare? In so daga nan a hanya sai mu tattauna, sai Awwal sai ya kai ka gida daga nan.
Eh, wannan ma na da kyau haka. Amma dai, magana ba ta mota ba ce. Ya kamata mu keɓe mu ɗan yi ta sannan sai ka fita.
To na ga mu zauna ko da a can.
To.
Ya mai nasara, sannu da haƙuri fa.
Ya sannu fa. Malam,
Na'am.
gaskiya na fasa maganar auren nan, a bar shi kawai.
Ban gane ba, a bari. Ani so nake na ji dalilin da ya sa ka ce ka fasa auren.
So nake in tseratar da rayuwar Nadiya.
A kan me kuma?
Mutuwa.
Mai nasara. Muna ganin an ci nasara, ka canza, ka dawo bisa tafarki mai kyau, ka gane cewan ƙaddara ga musulmi kawai take, kuma da muhimmancin ƙaddara a musulunci. A ce yanzu kana zuwa da irin wannan magana alamun za ka koma ruwa.
Ah, Malam,
Na'am mai nasara.
na fi so a ƙyale ni. A ƙyale ni in rayu ni kaɗai. Idan na tashi mutuwa, in mutu ni kaɗai tunda ba ni da wani dangi da ya rage.
To mu kuma wannan ne ba mu maka guri. Son mu ka mutu ka bar ɗa ko da ɗaya ne wanda zai riƙa yi maka addu'a idan kana kwance a kabari, ko kana ganin ayyukan da ka aikata sun isa su kai ka aljanna.
A'a.
To ina so ka sani mai nasara, babu riba zuwa duniya ga mutum ya mutu ya bar baya mai kyau. Yadda addu'as waɗannan 'ya'yan naka da ayyukansu na alheri suke aikatawa za su kai maka har cikin kabarinka.
Allah sarki. Haka ne.
Ai ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk idan mutum ya mutu ayyukan shi kaf suna tsayawa illa abu uku. Na ɗayansu sadaka mai gudana, wato sadaka da jariya, kamar ka gina masallaci ko ya tona rijiya ko ya dasa itaciya, mutane na shan inuwa wurinta. Kaga har bayan ransa idan ana amfanuwa da waɗannan abubuwan to ladar za ta je wajensa.
To ai malam ka san.
A'a, ba sai ka faɗa ba, na san ka yi wannan. Na biyu, sai manzon Allah ya ce sai ilimi wanda mutum ya koyar ko kuma ya yi wani rubutu wanda ya taimaki musulunci har bayan ransa mutane suna amfanuwa da shi. Na uku, sai ɗa na gari wanda zai ɗaga hannu ya roƙi Allah gafara ga iyayensa ko kuma ya karanta Alƙur'ani ko kuma ya yi sadaka don su.
Allah bai sa nawa sun rayu ba.
To ai shi yasa nake gaya maka har yanzu kana da sauran dama.
Mai Nasara. Ba za ka zauna ba mata ba, saboda aure akwai riba mai yawa cikinsa. Mai Nasara.
Sorry malam, ina sauraron ka.
A wani hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle ne Ubangiji zai ɗaga darajar wasu zuwa wata aljanna mafificiya. A wannan lokacin za su tambayi Ubangiji, menene ya sa ka ɗaukaka mu akan haka? Sai ya gaya musu cewa na yi muku haka ne saboda sakamakon addu'ar da 'ya'yanku ke yi na nema muku gafara.
Shikenan, na yarda. Zan kira Nadiya in ce ta ci gaba da shirye-shiryen.
Allah shi maka albarka.
Amin.
Kuma Allah ya albarkaci wannan auren da za ku yi.
Amin.
Allah ya kawo muku zuri'a mai albarka.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ɗaga darajar da dukiyarku.
Yes.
Har yanzu ranki a ɓace ko? Na ji muryanki wani iri. To ki same ni a ofis sai mu ci gaba da shirye-shiryen maganar aurenmu.
Alhamdulillah.
Yes.
Ban so a ce kika ɗaga wayan nan ba saboda kar ya gane cewa a buge kike.
Ba ci gaba yi magana ba. Ta ya iya yiwuwa baƙin cikin rabuwa da Mai Nasara ne ya sa na dawo wannan halin. Amma daga yau babu ni babu ita.
Amarya.
Ina so zan yi bacci.
Ai dole ki yi bacci saboda ki samu ki je a watsake. Bari in tashi in baki wuri saboda yanzu ke babbar yarinya ce.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji.
Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta
Ilimin kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano, Likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da ngozoma, wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria, ta sa musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika hukumar ilimin kimiyya ta Nigeria, wato National Board for Technical Education, ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin nursing, wanda za a iya nema ta hanyar makarantar A cike JAMB da UTME. Yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigifa ta ilimi. Tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kura Muhammad Kano, daura da Keystone Bank a Yankaba. Ko a kira waɗannan lambobi 082444342 ko kuma 08122161752 ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng. Ga ƙwararrun malamai, ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya. Sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano, lamba 19 titin Kura Muhammad, daura da Keystone Bank.
Idan ba tarbiya albarkar shi tana.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba ke.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya.
Koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global kamfani, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Na ce ki mai da wuƙar, a yanzu komai ya riga ya wuce. Babu abin da zai hana auren mu da ke.
Ni yanzu abu ɗaya nake so ka yi min don Allah.
Menene wannan?
Ka daina shan giya.
Ai na rage ai. Kuma ina sa rai ma zan daina gaba ɗaya.
Tunani kawai za ka rage, sai ka mai da komai ba komai ba.
Tunani kam ai ba ni nake jawo tunanin ni da kaina ba. Zuwa min yake yi. Kuma ai ba zan iya mai da komai ba komai ba saboda komai ya faru da ni.
Allah ya shige mana gaba.
Amin amin.
Wannan shine takardar budget ɗin abubuwan da nake so.
Ɗauki takardarki. Kawai ki man text ɗin adadin kuɗin da kike so da kuma account number.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, ka amma na ji daɗin jin muryarka ba yanda nake zato ba.
Na gode Muhammad. Ina son ganin ka ne don Allah.
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Wani al'amari ne ya taso da nake so in ganka kusa da ni don Allah.
To, yau kai kake son ka gani kusa da?
Ka yi haƙuri. Tun da ka ji na ce ina son ganin ka, ka taho goben don Allah.
To shikenan. Zan shigo before 12.
Don Allah ka haɗa da insha Allah.
Ok, insha Allah.
Sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin, na gode. Gobe ba zan samu zuwa wurin aiki ba, saboda ina so in shiga Abuja. Saboda haka da Allah ka sa wannan abokin naka wanda yake train station da ya mun booking ticket da Allah.
Ok, insha Allah zan gaya mai.
To na gode.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Na dalla.
Okay. Hello, mutanen Yola. Assalamu alaikum.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina, bai daɗi ba.
Hello? Hello sir, ai MD ne?
So ka ma manta da numban kenan.
No sir, I am sorry. I am sorry sir.
A Allah gobe ina son ganin kowa da kowa mu haɗu a conference hall.
Conference kuma yalla bai gobe gobe?
Yes, kuma kowa ya zo da file ɗin office ɗin shi.
Ko ba don komai ba, ina ma a ji labari. Za a ji ban karya ba, juyo dan ki ji labari. Za ki ga ban laifi ba, in za a yi so ayyo da.
Faruk, Da kai da Lawan ku shirya, yau a gida zan kwana.
Iliya, wace irin fitowa ce wannan kuma?
Kai, akwai matsala ne.
Me ya faru?
Yanzu MD ya kira ni.
MD? Yaushe MD ya samu nutsuwa da zai kira wani a cikin mu, Iliya?
Idan da babu, yanzu akwai. Saboda ya ce dukkan mu gobe mu haɗu a conference hall. Yes. Kuma ya ce kowa ya je da files ɗin office nashi.
Eh?
Yes.
Iliya, wai ya ka ji maganarsa lokacin da yake ma magana? A cikin giya yake ko kuma ba a cikin giya yake ba?
Wallahi garau kamanda.
Ta faru ta kare.
Kai ka san ta faru ta ƙare. Mutumin da muke ganin kamar bare a jikinsa, jira muke kawai ya mutu mu ƙarasa abin da muka soma. Yanzu gobe me za mu gaya wa MD? Magaji.
Iliya, sai da marketing manager ya ba mu shawara akan mu karasa mutumin nan, amma idan aka ce kai ba haka ba.
Ba a nan muke tattauna maganar nan ba. Ka bari mu haɗu inda muka saba haɗuwa mai wannan maganar. Magaji, kai dai mu haɗu a conference gobe. Gaskiya.
To ni yanzu ma wani gyara zan yi ne? Bara ni haɗa ni ma takardun nan dai ka gani.
Baka dawa Alhaji. Allahu Akbar. Alhaji kai ne? Ban taɓa tsammanin sake ganin ka ba. Ashe za ka dawo gidan nan Alhaji?
Tun zuba gashi na dawo ba, kuma babu inda zan sake zuwa insha Allah.
Masha Allah.
Ashe kana nan abin kamala Idi.
Ina na Alhaji, ina zan je? Ni da ba inda na sani a garin nan, gidan nan kawai na sani, kuma ba kowa, kaga yanzu gidan yake da bukatan tsaro na Alhaji.
Amma kana samun abinci ka ci?
To, gashi nan dai Alhaji. Ina dan samu dai a makwabta, musamman ma gidan Alhaji yaya. Mai gadin su ya ce musu baka nan, suna dan ɗiba min wataran, wataran kuma in sha ruwa in kwanta Alhaji.
Gashi nan na kawo maka abinci. Ba shi guda ɗaya.
Allah ya saka. Allah ya ji kan iyaye. Allah ya ji kan Hajiya babba.
Amin. Amin.
Allah ya ji kan Hajiya karama. Allah ya ji kan Hajiya babba. Allah ya ji kan Jabir. Allahu Akbar.
Irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Baɗan hali na ba dan ba ki min alfarma. Ki zama gatan maraici na ba ki labari na. Zana baki labari na. Labarina. Mar'atu saliha
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Dukiya ina mutuwar sanki ne, kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne, kin mallake zuciya, amshi zo riƙe sirrina. Zana baki labarina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato abin da yake bani mamaki shine maimakon ku tausaya min na halin da nake ciki, ku taya ni riƙe amana, a'a, sai kuka yi amfani da damar kuka miƙe ƙafanku, kowa ya ta yin abin da ya ga dama, aka yi ta zalunta ta, musamman kai Magaji.
Allah ya taimake ka.
Duk zaluncin da aka yi ta ofisinka aka rinƙa yi. Duk wanda ya kama ka takarda kawai zai cire kuɗi, ba ka binciken komai saboda da kai ake kashe mu raba, kawai sai ka sa hannu kuɗi ya fita.
Ranka ya daɗe, ai duk akwai sa hannunka a ciki.
Yaushe ne na sa hannun?
Ranka ya daɗe, in baka manta ba mun kama takardu har ofis. Kuma da kanka ka ɗauki biro kai sani. Ga takardun ma a nan.
Ok, so kun yi amfani da yanayin da nake ciki kenan. Kawai kuka rinka kawo takardu ina saka hannu. Fine, na ji. Na saka hannu, kuɗi sun fita. So ku kuma sai ku justify min abubuwan da aka yi da kuɗin. Kuɗi sun fita? Eh, kuɗi sun fita, me aka yi da kuɗaɗen?
Za a yi, ranka ya daɗe.
Za ku yi ayi, Iliya.
Yallaɓai, ni fa sakatare ne. Rubutu ne kawai da kuma haɗa data shine aikina.
Haba Iliya. Kar ka manta fa ka ɗauki kuɗin, ya za ka ce ne shiru? In baka manta ba, kai fa ka ɗauki kuɗi na ronin ofis da kuɗin gyaran gidan MD da kuɗin siyan kayayyakin aiki.
Ok, so na ji, ai ban yi musu ba. Naji an ɗauki kuɗi an yi running office, an yi koma me, dole sai an nuna min me aka yi da kuɗin. Ya zama dole da wanda aka yi da wanda ba a yi ba, dole ku justify mu. Wannan shine magana.
Za a yi, ranka ya daɗe.
Sir, ina da magana zan fada ma gaskiya.
Kai, mun shiru, babu wanda zai sake wata magana. Magana shine kawai me aka yi da kuɗi na. Haba, how? A ce in just 3 months an yi amfani da 800 million na me? Me aka yi da shi? An kai store.
Yallaɓai.
Kai kadai ka sayar da kaya na miliyan 60. Kuɗin suna ina?
Yallaɓai, an yi haka, amma duk abin da na yi da sa hannu da.
In ji uban wa? Ka manta sanda kake ɗaukan kaya cikin dare kake sayarwa? Uban wa ya sani?
Kai,
Wallahi sai ɗau MD in kai shi duk inda kake sayar da kayayyakin nan.
kai, Magaji,
Ranka ya daɗe.
ya za ka rinka mana ashar? Are you out of your sense?
Sorry sir.
Duk abin da ake kai ba da sanin ka ba, komai aka yi kai ne kai ka zurma mu muka shiga shigi. Ka ci mana da kana zo kana magana.
Kai Moses. Kai Moses. Ka shiga hankalinka.
Kai duk kuma na shiru. Waye ba a zalimi ba a cikinmu?
Dukan mu da azzalumai ne, kai ne kake rubuta, ka rubuta sunanka a ciki ba duka sunan mu Moses Moses Magaji ba kake sawa ba.
Kai ka min shiru Allah.
Ka sa Iliya mana. Haka ka fara zufa ba ma.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi ƙarko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna Newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin ya ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari.
Shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrinmu.
Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrinmu.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya ƙaga sai da yayi magani. Yayi sunanta yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu malam Tasi'u ya riƙe ƙallami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Kamar yadda kuka sani dai, aljanu kala kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, wayan shi za gani bai bar mace ta yi arme, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aifuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cututtuka cikin jikinsa. To inda aiki na yake, a ce kana jin ciwo a jikinka ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, za ka ji ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani insha Allah. Albishirinku mutanen Yamai da kewanta, yau ga mu Allah ya kawo ni a garinku. Idan ana son gani na za ku iya zuwa Basura wajen Ilyas Garbe. Waɗanda suke a garin Zandar kuma za su iya zuwa CAJ Duzu, masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa. A garin Agadas za su iya zuwa Rucin Kare. Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallaci Jima'a Sabo. Ke a garin Zandar za su iya zuwa CAJ Duzu, masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa. Albishirinku mutanen Kano, ofis ɗinmu yana nan a Rangazawa Kwana Annur. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza. Ba lalle ba sai ka zo inda muke, ko da a waya ne kana gidanka ma muna ma aikinka da izinin Allah, in dai ka tabbatar da lambar mu ce ka samu.
Hello?
Hello my love.
Ba wani my love, bayan tun ɗazu ina ta jiran ka kuma. Hello? Hello? Kana ji na kuwa?
Kai, wannan datar, wannan datar.
To me yake faruwa? Hello? Wai baby, da wace data kake amfani kuwa?
Wata data ce kankamo ko kankamo service ne suke?
Ai ko kaga kankamo. Ina ji ina gani ina so in ga fuskar ka haka na haƙura. To gaskiya daga yau ba za ka sake amfani da wannan kankamalization ɗin ba. Selfie data da shi za ka dinga amfani.
Selfie data kika ce ko?
Datan su tana da inganci ba kamar kowace data ba gaskiya. Sauke manhajar Selfie Data domin morewa farashi ƙasa da 210 akan duk giga guda ɗaya.
Ga masu amfani da manhajar Selfie Data, to albishirinku, za mu ƙara muku ragi akan yadda muke siyan muku da data a baya. Duk mai buƙatar a buɗe mai IPA ko kuma website zai iya tuntuɓar mu akan lambar da take ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma duk waɗanda suke tura data, ku sauke manhajar Selfie Data domin morewa garaɓasa, za ku samu data a sauƙaƙe. Za ku iya samun manhajar Selfie Data a Google Play Store ko kuma App Store da ke kan wayarku.
Selfie Data su ne makwara wurin inganci.
Sannu da zuwa fa.
Yawa, barka dai.
Ya barka da zuwa.
Yawa. Amma ya na ga ranka ɓace ne?
Ai kai dai bari kawai.
Ma'aikatan nan ne gaba ɗaya suke nema su haɗa min zafin kai wallahi.
Ai Lawal ya faɗa min komai. Na san idan har ka samu natsuwa ba za ka amince da wannan badakalan da suke a wannan wurin ba.
Ai kuwa za su ga badakala ganin idonsu. Saboda wallahi kowa sai ya yi kashin abin da ya ci. Sorry fa na taso ka zuwa Abuja babu shiri.
In ban da kai, Kaduna, Abuja a jirgin ƙasa kamar ai kifta ido ne ai. Ni abin da fi damuwa da shi shine magana da ka ce za mu tattauna, muhimmiyar maganar nan.
Abu biyu ne. Na farko, da Allah ina mai baka haƙuri akan abin da na aikata a gare ka, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ban ma san na yi ba sai Lawan ne yake bani labari.
In ban da kai, aminantakan mu ai ya fi ƙarfin haka. Kana ganin akwai laifin da za ka iya yi mun ba tare da na yafe maka ba? Ana ma Allah laifi ma ba yafe mana balle mu 'yan adam. Kuma ai kusanci na da kai bai sani akwai laifin da za ka iya mun ba tare da na yafe maka shi ba. Mu 'yan adam ai ajizi ne, tara muke ba cika goma ba.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma a lokacin da abin ya faru, ya faru ne bisa ga baka cikin hayyacinka. Na daɗe da yafe maka tuni.
To ina godiya ƙwarai. Sai abu na biyu, insha Allah ina sa rai wannan Asabar ɗin mai zuwa za a ɗaura aure na.
Ah, alhamdulillah, kai da Nadiya ko?
A'a. Ya aka yi ka sani, Muhammad?
Wannan shine zai tabbatar maka cewa abokantakan mu ko aminantakan mu ya wuce tunanin al'umma. A duk abin da ake shiryawa muna shiryawa ne da ni da su Faruk da Lawal. Akwai abubuwan da ma ni ce masu kar su faɗa maka, duk abin da ya ɗan riƙe musu sai ni kuma in tasar masu da shi.
Allah sarki. Ai Lawal da Faruk amintattu ne ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske, ni na tabbatar da haka. Da amintattu ne sosai matuƙa, ka riƙe su hannu bibbiyu, na tabbatar ba su ci amananka ba. 'Yan halak ne, sun isa halak kuma suna matuƙar ƙaunarka ba don wani abu ba.
Ce dai kamar ƙaunar da ke tsakanina da kai.
Wannan haka yake. Amma fa ka san ba zan koma ba Kaduna ba tare da na ga amarya ba dai ko?
Ah, wannan kam insha Allahu za ka ganta, abu ne mai sauƙi ai. Za mu je za a ci gaba da shirye-shirye. Do dai ba na so a yi wani biki, kawai dai ɗaura aure ne za a yi a masallaci kowa ya watse.
Alhamdulillah.
Eh.
To Allah ya nuna mana. Allah kuma ya sa abokiyar zama ce.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Kin ga kamar kayan nan haka? Za mu haɗa da wa'annan.
Ke wai ina za ki kai duka wannan kayan?
Gidan aure mana.
Na ga sai ɗiba kike yi ne kamar kyauta ake rabawa.
Kar ki damu, akwai kuɗin biya. Ke ma ki ɗiba abin da kike so in dai ba za ki yi zarra ba.
Yaya zan gane ban yi zari ba, amarya?
In dai kika ɗibi kayan da ya wuce 300,000, kin yi zari. Amma idan baki ɗibi kayan da ya wuce 300,000 ba, babu matsala.
Kina nufin na ɗibi kayan da ya kai na 300,000?
Idan kina so ba?
To idan kuma na rabin kuɗin zan ɗauka a bani rabin fa?
Ki duk abin da kike so, 300,000 naki ne ya tsira. Kin san miliyan nawa ango na ya tura min kuwa?
A'a.
Idan na ƙara faɗa miki, na san za ki rikice. Amma yanzu ki ɗiba abin da kike so, babu matsala.
Yanzu dai mu tafi wajen doguwayen riguna.
Mu je to.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina.
Assalamu alaikum.
Bai daɗi ba, ai da wuya a ji labarina. Ba a yi kuka ba, in dai har za a kyamaci
Ka zauna mana.
Ni wanda zama zan yi? Kai dai tuna na kawo ka wurin Amurka, ka tashi ka je wurin Amurka, ni kuma zan koma masaukina.
Ba za ka tsaya ku gaisa ba kuma?
Ai na riga na gama aikina. Idan Allah kai mu gobe sai na zo na mu gaisa ko insha Allah.
Muhammad.
Na.
Wallahi ji nake kaman ba zan iya ba. A ce wai mu kwana da wata mace daban a ɗakin da muke kwana da Zainab. Wani iri nake ganin abin wallahi.
Dan Allah ka daina wannan tunanin. Abin da nake so da kai a nan shine ka yi addu'a ka shiga wurin amaryarka. In Allah yadda duk abin da ke cikin zuciyarka da yake damunka Allah zai sauya maka shi koma mafi alkhairi a rayuwarka. Kuma
Ta yaya?
Allah fa ce mai nasara, kuma duk abin da aka ambaci Allah ai an gama komai. A duk lokacin da kai tunanin iyalanka wanda Allah ya ɗauka ransu, idan har kai addu'a, to Allah zai sauya maka shi domin ya zama mai sanyaya maka zuciyarka.
To, Allah ya sa hakan, Allah ya sa in yi haka.
Amin.
Allah ba ni ikon yin haka.
Amin. Na barka lafiya, sai da safe.
Shikenan. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Na ga kama ka da baka zo da wuri ba, kaman baka zumuɗi na.
A'a, ba haka ba ne. Na ɗan tsaya ne ina ganawa da baƙina da suka zo daga nesa. Zainab? Oh, sorry Allah, sorry.
Ba damuwa. Za a kai lokacin ma da za ka daina faɗan haka.
Kina da wani shiri ne na sakawa in manta da ita?
Ƙwarai ma kuwa.
Ki daina, saboda ba zai taɓa yin tasiri ba.
Ina za ka je?
Zan je ɗakina ne.
To ka kwanta a nan mana.
A'a, ina da ɗakina da zan kwanta, ke kuma ki kwanta a nan abinki.
Shi kenan. Zan yi yanda ka ce. To, da haka za a fara? No problem. Wata nawa ya rage maka? Tsoron kar a gane ni da wuri ne ya hana ni in salwantar da kai da wuri. Zan baka watanni 6 daidai sai mu yi sallama. Ba wai ina nufin fitar maka da Zainab a ranka ba. Don ko ni ba zan iya cire ta a raina ba. Ina so in faranta maka, in tarairaye ka da har za ka manta wani abu da ka taɓa rasawa.
In ba ki shawara, ki daina yin ƙoƙarin kamanceceniya da Zainab. Ki bar Zainab a matsayinta ta Zainab, ke ma ki tsaya a matsayinki ta Nadiya. Ina ga hakan zai fi.
Shi kenan. Zan yi yanda ka ce.
Beta. Wato ba na mantawa a irin wannan ranar, a irin wannan lokacin da muka zo da Zainab wannan gurin, sakamakon da muka samu shine tana da ciki.
Ni nawa ba ciki ba ne ba.
Ya aka yi kika sani? A cikin wata 3?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ga sakamakon ku nan. Amarya tana da ciki wata 2.
Alhamdulillah. Kin ji abin da nake gaya miki ko?
Amma doctor, da gaske ne ciki ne da ni?
Ƙwarai kuwa. Congratulations.
Thank you.
Wato na ji daɗin labarin nan ƙwarai da gaske. Yana daga cikin labarin da na fi jin daɗin shi a shekarar nan.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Saboda yana daga cikin burin da nake so in cika a rayuwata.
Haihuwa?
Ƙwarai da gaske. Ina da burin a ce mun haifi 'ya'ya aƙalla guda biyu, mu ba su tarbiyya mai kyau, irin 'ya'yan da za su rinƙa yi mana addu'a ko da bayan ranmu.
Allah ko? Allah ya kawo su.
Amin. Masu albarka ya kamata ki ce.
Ai ka ƙarasa. Kaga jimlar ta cika.
Yanzu a ce mun haifi 'ya'ya mace ɗaya namiji ɗaya. Idan da son samu ne a ce macen aka fara haihuwa. Kin fahimta?
To.
Daga nan kuma namijin ya zo daga baya.
Allah ya kawo su to.
Amin za a ce. In ƙarasa.
Mai nasara.
A'a. Aji Ahmed. Dama ana ganin ka.
A baka neme ni ba ne shi yasa, amma ana gani na mana.
Allah ne iko. To me labari?
No, normal, alhamdulillah. Wannan iyalin ne wannan?
Wallahi ita ce amarya ta kenan.
Masha Allah, masha Allah. Ni ma ga tawa, sunanta Khadija.
Allah sarki.
Masha Allah. Khadija, wannan abokina ne, sunansa Mai Nasara. Ina ga bara ki manta Mai Nasara ba, abokina da na baki labarin accident ɗin nan da aka yi.
Allahu akbar. Na tuna, ina yini? Na gaji, Allah ya musu rahama.
Amin.
Sannu amarya.
Yawa Saniya mai gida.
Lafiya ƙalau.
Ahmed. Da Allah ka neme ni.
To zan neme ka insha Allah.
Eh, eh.
Zan neme ka insha Allah.
To, amin amin.
Nagode.
Wai ban gane ba. Tun da muka baro asibiti nan da aka ce kina da ciki, na ga gaba ɗaya yanayinki ya canza. Shin ba kya son haihuwa da ni ne ko me?
Ya za in ce ba na son haihuwa da kai? Kawai lokaci na so in mora amarci na kamun jego.
To amma ai na gaya miki hujjata. Shin da nawa da naki wace hujja ce tafi ƙarfi?
Na ce maka ba komai ko? Allah ya sauke ni lafiya.
Amin.
Kika sani ko ba ita bace, kin san akwai kama fa.
Wallahi ita ce, Nadiya ce, kuma duk abin da na gaya maka akan ta haka yake. Ni dai ina mai baka shawara, ka je ka ceci ran abokinka.
Ke fa Khadija kina da matsala wallahi. To idan ma ita ce, wa ya faɗa miki ba a tuba kuma a canza hali? Kuma wannan duk abin da kike faɗa fa zargi ne kawai.
Zargi? Babu zargi a cikin wannan abun, kawai dai don hukuma bata ɗauki mataki akan ta ba ne. Kuma Nadiya bana tunanin cewa ta san wani abu wai shi tuba. Ni dai ina sake baka shawara. To amma tunda na gaya maka gaskiya ka ƙi ka ɗauka, shikenan ka ƙi ka je ka yi aikin alkhairi. Ni dai na fita ko a gurin Allah.
Haba Dr. Rabo, wani irin banzan ƙwayoyi ka bani? To gashi nan mun je asibiti doctor ya ce ina da ciki. To idan ma laifina ne ko laifinka ne, lallai ka tanadar min abin da zan sa cikin nan ya bare, dan ban shirya haihuwa ba. Ya kamata ne gaggawar kawar da wannan mutumin, in barar da cikin nan in yi harkata. Don ba wani son sa nake ba wallahi. Yaushe zan wani haihu? Kai! Ba zai yiwu ba.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na gaya miki normal ɗin fa ya fi daɗi.
Wannan vanilar yana da daɗi.
In dai akwai strawberry, to ni fa gaskiya shi zan sha.
Ya ka zo ka same mu kowa yana shan abin da ya fi so na kamfanin Rufaida, kuma ka zauna ka murtuke fuska.
Ba komai.
Muna da mai ɗanɗanon vanilla, muna da mai ɗanɗanon coconut, akwai strawberry. Ka ɗauki wanda ranka yake so ka sha mana.
Idan baka so to normal Rufaida ga furar Rufaida yogurt, ni sai in haɗu bura da tawa sai in baka kashi.
Ki sha abinki kawai.
To faɗa mana menene?
Kowa an so masa abin da yake so. Kowa kuma ya san cewa ni zaɓi na shine biredi na Rufaida.
Kwantar da hankalinka, akwai biredi a ciki, ni da kaina na ɗauke shi na ce a ajiye maka a ɗaki. Ummi, je ki ɗauko mishi biredin Rufaida.
Albishirinku, mun sake buɗe sabon reshen kamfaninmu na Rufaida Yogurt a cikin jihar Kano, unguwar 'Yan Kaba, titin Hadejia Road, kusa da ofishin MTN. Muna sake muku albishir da buɗe sabon katafaren shagonmu na Rufaida Yogurt a nan Hotoro kusa da ARTV, shago mai kallon NNPC gidan mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Labarina, labarina, labari, labari, labari.